أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani bidiyo ne mai kimanin minti 4 wanda babban malami Sheikh Dr. Bashir Ali Umar, ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, yayi wata magana mai matuƙar muhimmanci da na ga ya kamata a ce mun ainihin faɗakar da mutane game da ita saboda amfaninta, tare da ɗan ƙarin bayani a kai. Wannan ga duk wanda yake son ya sami wato gyaran zuciya, ya fahimci cewa wannan duniyar ba madawwamiya ba ce, ya rage gafala da duniya, yana ba shi shawara ya saurari wannan maganar. Sannan ga wanda yake son ya sami yaƙini wajen sanin cewa Allah yana amsa addu'a, ka sake samun ƙarfin gwiwa da jajircewa wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala, saboda kana mai yarda da cewa Allah yana amsa addu'a, to ka saurari waɗannan jawaban na malam. Daga baya za mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Ma'anar shine wato tsufa ya zo mu. Sifa farko ta tsufa shine wahanal azmu minni, kashi ya yi rauni a gare ni. Washta'alar ra'su shaiba, kaina ya huru da furfura. Wato furfurar kamar wani wato wuta ce ta tashi akan wannan farin, yadda za ka ga kai ya zamanto fari fat, bakin duk ya tafi, ya huru da furfura, wato furfura ta cika kaina. Wannan ita ce alama ta biyu ta tsufa. Ra'ayin algawani a shaiba raha bi aridi ko fa'aradna anni bil hududil bawatiri. Wato ‘yan mata sai suka ga gefen kaina duk ya zamanto furfura, sai suka so ma kau da kai da kundukuki mai kawar da kai, ba wannan muke so ba. A ɗabi'ar tsufa kenan furfura. To ita kuma tana zuwa ne gargaɗi. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Ai mun rayar da ku shekarun da mai wa'aztuwa zai wa'aztu, kuma mai gargaɗi ya zo muku. An ce mai gargaɗi ɗin nan shine furfura. In kaga gashinka ya canza, kaga da kai ne fa mai farin gashin nan, wataƙila har yawo za ka rinka yi da hotonka, kun ga inda nake baƙin gashi, ka nuna kan ka ganni fa. Yayin da ake nuna maka kan cewar da kwa kai ake mutuwar so, yanzu ga kowa in ya ganka ma ba a san ma kana yi ba, sai ka ce da fa haka nake. Wajta'ala ra'su shayba, kuma kai ya huru da furfura. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, kuma ni ban kasance mai taɓewa ba da roƙonka. Wato na san ka cewa kai mai amsa min ne, in na roƙa kana yi mun. To a cikin wannan Imamu Shaukani yake cewa a cikin wannan malamai suka ce mustahabbi ne ga mutum a wajen addu'arsa ya haɗa tsakanin ƙanƙan da kai ga Allah da kuma ambatan ni'imomin Allah a gare shi, kamar yadda Annabi Zakariya ya yi da ya ce inni wahanal azmu minni washta'ala ra'su shayba. Wannan ƙanƙan da kai ga Allah ne, ka nuna rauninka. Allah, tsufa ya zo mu, ƙashi ba ƙarfi, kai di ya zamanto mai furfura, wannan kyan da kai mun na baƙin gashi yanzu ya tafi. Kaga wannan ai ƙanƙan da kai ne, ka nuna kai ba kowa ba ne. Allah ya nuna maka ƙarshen ka, ya nuna maka kai ɗin nan ƙaƙƙarfan nan, kai ɗin nan da ake ganin shi ne, yanzu ka zamanto sai dai a ce abin nan sannu baba. Yayin da ka ji ana gaishe ka da sannu baba, to ka san cewar yanzu wato babu sa'anninka, tafiya ta tafi. To kaga wannan khudu'i ne. To sannan walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ambatan ni'imar Allah ne, ban kasance mai taɓewa ba daga addu'arka. Wato na riga na saba da cewa ina roƙa ka ne mun. To Allah yana kan kun ga Allah da ya zaɓi an gaya mana abin da Zakariya ya yi don mu ɗauki darasi ne. Shi yasa malamai suka faɗi wannan fa'ida, yayin da zaka roƙi Allah ka faɗi abin ƙasƙantar da kai kuma ka faɗi ni'imar Allah. Allah, na saba ina roƙa kana bani, na roƙa ka bani, in na nema kai mun, ban taɓa jin na taɓe daga alaƙa da kai ba. To ka ambaci ni'imomin Allah. Musamman kun ga shi Annabi Zakariya ai ganin ni'imar Allah yayi sai ta tunatar da shi. Da ya ga Maryam ya ce anna laki hadha, ya aka kika samu wannan? Qalat huwa min indillah, daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Allah yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Allah ya ce hunalika da'a Zakariya. To a nan ne fa sai Zakariya ya yi addu'a. Ba wai a nan take ba, wato da ya ga wannan sai ya addu'a. Tunda kamar yadda waɗansu, kamar yadda Ibn Ishaq ya aibato a cikin sirarsa, yana cewa Annabi Zakariya cikin dare ya tashi ya addu'ar. Shi yasa ma Allah ya ce nida'an khafiya, kira wanda ya a cikin dare, a cikin dare wanda ba wanda zai sani, gashi da daddare kuma a ɓoye. To sai ya ambaci ni'imar Allah a gare shi.
To Allah saka malam da alkhairi. Mun saurari jawabai masu tsada daga malam, kuma na yi imani mun karu, mun amfana. Hakika mumini ya kamata ya riƙa bada lokacinsa wajen sauraron irin waɗannan wa'azzukan wanda za su mayar da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, su sa ya rage dogon buri a wannan duniyar. Yana daga cikin dalilan da suka sa musibu ke bibiyan mu a wannan zamanin, mun karkata da duniya ga duniya sosai. Shi yasa duk wannan kashe-kashen da ake yi, yan falanin daji suke, yan fashin daji, ayi haƙuri an ce in daina cewa haka, saboda ai ba duka ne suke ba. Da haka yan fashin daji abin da suke yi, wallahi duk dalilin rashin tsoron Allah ne da nisa da littafin Allah. Azzaluman shugabanni da suke wahalar da mu, rashin nisa da littafin Allah da rashin jin wa'azzuka irin waɗannan. Malamai da yawa sun shagaltu da wa'azzukan da ba haka ya kamata su shagaltu da yi ba. Wani ya shagalta da mayar da hankali wajen yin barkwanci yayin wa'azi, wani ya shagalta wajen ba da labarai kan abubuwan da ke faruwa yau da kullum. Ba laifi domin ka faɗakar, ka gyara zukata, amma ya kasance ba wannan shine mafi yawan abubuwan ka ba. Ya zama malami in abu ya faru ya magana, amma galibi karatun su ya fi karkata ga gyara zukatan mutane, da mutane kan hanya madaidaiciya, nuna musu sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tunatar da mutane akan mutuwa da lahira da matsalolin rayuwa da hanyar magance su. A taƙaice dai, mutlaqan malamai suna buƙatar ba da cikakken lokacinsu domin gyara zukatan mutane. Wannan zai taimaka wajen rage sharri a cikin al'umma. Amma idan ya kasance wa'azin malamai ya fi karkata ga rudud, wannan ya wannan radi, wannan ya wancan martani, ko kuma malamin ya zo magana sai dai dinga magana akan abin da ya shafi na rikicin aure kawai, shi malami aikinsa in ya zo na ce wane yayi kwartanci an kama shi da matar aure, ko kuma wane yayi luwaɗi, ko wance ta yi maɗigo, wa'azinsa akan irin wani ne, wata ta tambaye ni ta yi zina, yaya za ta yi? Idan malami ya zama wannan shi ba wanda haka zai haifar sai lalata zuciyar mutane. Amma mutane su ji lokacin da suka gafala, duniya ta ruɗe su, kawai su ji an ɗauke tunaninsu daga duniya an koma lahira kacokam. To daga an dawo da su an sake su, za su tafi cikin natsuwa, hankalinsu yana tunanin lahirar. Idan suka yi gaba da gaba da wani zunubi, sai ga suna ƙoƙarin kauce masa. Amma in ba haka ba, gaskiya zuciya za ta lalace. Da wannan nake faɗakar da sauran malamai irin waɗannan nasihohin ko irin waɗannan karatuttukan yana da kyau yanda suke yanko. Ban ce da yawa ba sa yi ba, ana yi, amma ba su damu su yanko in irin waɗannan guraren ba. Da yawa malaman fashi zaka tara yan media su suke yankowa su yaɗa bidiyon su, wani malamin ma da kansa yake yaɗawa. Amma matsalar tunda yan kallo galibi yanzu kowa trending yake so, sai ga malami yana selection din content kamar da content creators suke yi. Dan media zai selection din content, ba zai magana akan abu ba sai abin da ya san cewa zai trending, jama'a za su kalla. Shi ma malami ba zai magana ba sai wannan. In ma ya karatun ga wata gaba muhimmiya wacce za ta gyara zuciyar mutane ta sada su da Allah, sai ga malami bai mai da hankali akan ta ba kamar yanda yan media suke yi. To hakikanin gaskiya wannan magana ta malam ta sa jiki na yayi sanyi, kuma zan faɗakar da mu mu ƙara fahimta. Gaba ɗaya malam yana nuna mana ƙuruciya tana ƙunshe da abu biyu, tsufa yana ƙunshe da abu biyu. Waɗannan abubuwan duka suna kishiyantar juna. Ƙuruciya tana ƙunshe da ƙarfi guda biyu, quwwatul jism da quwwatul jamal, ƙarfin jiki da ƙarfin kyau. Tsufa yana ƙunshe da abubuwa guda biyu, da'aful jism, raunin jiki wanda yake kishiyantar quwwatul jism, sai kuma da'aful jamal, raunin kyau wanda yake kishiyantar quwwatul jamal. Wato waɗannan biyun in suka haɗu da waɗancan ba za su taɓa zama ba. Dole ne idan raunin jiki ya zo ya kori ƙarfin jiki, idan raunin kyau ya zo ya kori ƙarfin kyau. To daga sanda Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam, dama a rauni aka halicci ɗan adam, zai riƙa girma har ya kai ga matakin da zai cika mai ƙarfi. Shi yasa ɗan adam yana girma kyansa yana ƙara bayyana, ƙarfinsa yana ƙara fitowa. Jarirai da dama za ga su suna ƙanana kyansu bai fiye fitowa ba, sai sun girma. Musamman lokacin da mutum ya kai matakin balaga, zai samu quwwatul jism, ƙarfin jiki, sai kuma quwwatul jamal da ƙarfin kyau. In budurwa ce, daga sha sana ta haura shekaru 10, misali 14 zuwa 20, za ka tara wani irin kyau na musamman. In saurayi ne, a lokacin za ga jikinsa a mammarɗe daga misali 17, 20, 25 zuwa 30, har abin da ya sama kafin 40 za ka gan shi a wani yanayi. To daga an haura 40 sai ka kuma jiki yana sanjawa, an fara samun quwwatul jism, da'afu quwwatul jism, raunin ƙarfin jiki, sai kuma da'afu quwwatul jamal, raunin ƙarfin kyau.
Sai ga kyan yana raguwa a hankali, yana dosar 50 kyan yana raguwa, yana haura 50, yana dosar 60 kyan yana raguwa, sai fuska ta yamutse, sai ka ga gashi ya kunna da furfura kamar da malam ya faɗa. Sai ka ga watakila da yana tafiya da izza, yana trembling dama da hagu, yana tafiya yana jin ƙarfi kamar zai huda ƙasa. Innaka lan takhriqal arda walan tablugha jibala tula. Ba za ka iya fasa ƙasa ba, za ka iya kai dutse tsayi ba. Wanda yake da wannan sai matashi, in basarake ne, in jarumi ne mai ƙarfi, in ɗan kasuwa ne mai kuɗi, in malami ne mai izzar ilimi, duk wannan ƙarfin takawar zai ne lokacin da yake da kwanakin ƙuruciya. In ya tsufa ba zai iya ba. To duk yadda kai da jin ƙuruciya da ƙarfi da jin girman kai, ba kai saka huda ƙasa ko ka kai dutse tsayi ba. Allah yana nuna mutum ba kowai ba ne shi. Duk daga kanka, Allah ya ga ma wasu halittu da baka isa ka abin balle kai wa Ubangiji dagawa. Ala ayi halin, tsufa yana zuwa da waɗannan abubuwa: raunin jiki, jiki ya rauni, ƙashi ya rauni, gaɓɓai su yi sanyi, hatta kai ga mutum yana rankwafawa yayin tafiya, hatta kai ga motsi fa, motsi wannan yana zai masa ciwo. A da baya jin ciwo sai wal Allah an dake shi ko in yi wani wahala, aikin wahala sosai, amma a yanzu hakan nan shi kadai motsawa zai sai ji wata gaba tana masa ciwo. Haka tsufa yake. Shi za ga tsofaffi suna lallabawa wajen motsi, ai ciwo suke ji ne. To haka an samu da'aful, wato da'afu quwwati aljism, da'afu quwwati aljism, jiki yayi rauni, sai kuma kyau wanda a da yake fatarsa take da kyalli, take sheki, gashinsa yake baki sidik, sai a waye gari fata ta yi yaushi, ido yayi ja yana ruwa, sannan kuma gashi ya kunnu da farfara, ta yadda in ka kalle shi sai gan shi kamar ba mutum ba. Daga cikin tsofaffi akwai wanda in ka kalle zai baka tsoro kamar aljani, saboda kyau ya tafi, muni ya bai shi. To wannan, a cikin wannan akwai darasi mai girma ga ɗan adam. Darasin da ke ciki shine Allah yana nuna wa ɗan adam cewa ba shi kansa ba, sannan ba shi yake da iko da kansa ba. Duk wata dama da ya samu ba shi ba kansa ba. Inda a ce shi ya kansa, da bai canja ya samu wani transformation din ya kawo wannan matakin da tsufa ba, da bai zama haka ba. Da yanda yake, domin ku gane wani abu, a ɗabi'a ɗan adam yana ƙara shekaru hankalinsa yana ƙaruwa, wayansa da dabarunsa suna ƙaruwa. To inda shi ya kansa, yanda yana ƙara shekaru dabarunsa suke ƙaruwa, to ai da ba za a kai matakin da lokacin da hankalinsa ya kammala, a daidai lokacin da yanzu zaka samu tsoho ka zo mai da magana, zai gaya ma rayuwa yadda take, ga abin da ya dace, ga abin da bai dace ba, aka sa wasu a gaba daidai ba, saboda ya fi hankalinsa ya fi naku. To amma a lokacin duk da kaifin hankalinsa da wayansa, saboda daɗewar shi a duniya, bai iya hana kansa ya tsufa ba, bai iya da tabbatar da kansa, gano yadda zai tabbatar da kansa kyan jiki ko ƙarin jiki ba. Wannan yana nuna cewa ya fita daga sai tsararsa, ba shi da iko akan wannan. Kenan akwai wanda yake jan sa zuwa ga wannan matakin. Sannan sako ne Allah yake bawa mutum, akwai rauni mafi girma da zai riska, shine mutuwa. Ita kuma mutuwan nan, dan kada wani ya jima ai sai na tsufa zan mutu, Allah kuma sai kaddara cewa wannan raunin mafi girma wanda ya fi tsufa shine mutuwa. Jariri ma na iya mutuwa. Haka duka a cikin tsufa da mutuwa akwai wa'azi ga dan adam cewa zai koma ga Allah subhanahu wataala, bayan ya mutu za a tashe shi kuma za a masa hisabi. Akwai tunatarwa ga 'yan baya, wanda ya taso a lokacin da yake a kwanakin ƙuruciyarsa, ya ƙoƙari ya ganimanci ƙuruciyar kafin tsufa ya riske shi. Tsofaffi nawa ne muke gani zaka ji sun ce mu da masu kuɗi ne, muna tafiya daga ƙasa zuwa ƙasa kaza, yanzu babu wannan damar. Ko da da kuɗin, ƙarfin jikin ba lafiyar da za a iya wannan. Da yawa kuma suka tarar damar kuɗin ma ta ƙwace, in aiki ne an yi ritaya, in kasuwanci ne yanzu ba shi ke juya abin ba, wataƙila ya talauce ya zama abin tausayi. To ana ba da sako ga 'yan baya, ku gyara kafin ku kawo wannan marhala, kuma za ku zo kanta. Da haka kuma a koma kan marhalar mutuwa. Da haka babu wani abu da yake wato ruguza, yake kishiyantar farin ciki da jin daɗin ɗan adam, babu wani abu da yake kishiyantar walwala da annashuwar ɗan adam, yake cin amanar farin cikinsa bayan mutuwa irin tsufa. Duk wani abu da ka sani, babu abin da ya kai tsufa rusa farin ciki da walwalar ɗan adam, ka cire mutuwa da rashin lafiya. Abu biyun nan, mutuwa da rashin lafiya, in ka cire su, to babu abin da yake cewa ɗan adam kowane irin farin ciki irin tsufa. Saboda tsufa ne zai sa mutum zai ga ana yi amma shi bai isa yi ba. Wataƙila abin da ajiye shi ke yanzu ba zai iya ba. Mafi ƙarancin abin da zai ga ana yi shi ba zai iya ba shine wato aure da haihuwa, shine mafi karanci. Me yasa nace shine mafi karanci? Tsoho zai iya kaiwa shekaru, misali zai iya tafiya, zai iya cin abu, ya ji ɗanɗanon abu, kawai ya daina haihuwa ne. Yanzu ai ni ba zan, yana ganin yayi kai shekarun da ba zai iya auren budurwa ba, amma zai ga ana auren 'yan mata. Shi da kunya ma ya je ya nema a wannan yanayin. In ya nema ko wataƙila lafiyarsa ta yi raunin da ba zai iya kula da ita ba, wataƙila ya daina haihuwa. To banda haka, daga cikin abin da zai ga ana yi bai isa ya ba shine akwai me? Akwai tafiya. Na ɗaya, ƙyali, ba zai iya ƙyali ba misali, in yayi ba zai masa kyau ba. Tafiya, ba zai iya yin tafiya ba.
Wataƙila ƙafafuwa sun tafi, har sai ta kai matakin da zai ga ana magana shi sai dai kawai ji ana yi, baya iya gani. To da haka wannan duk darasi ne Allah yake nuna ɗan adam ba shi kansa ba. Kafin ya bar duniya kore ya koma ga Allah, yayi imani da Allah, ya bi manzansa sallallahu alaihi wasallam. Domin da a ce shi ya kansa da bai kawo wannan matakin ba, domin sanda ya tsufa lokacin yake da wayan da zai hana kansa hakan ya faru, amma bai iya hana kansa ba. To da wannan nake jan hankalin mu akan mai amfani da wannan wa'azin da malam yayi akan mu gyara. Janibi na biyu, janibin addu'a da malam ya ambata cewa ainihin wato ya haɗa tsakanin Annabi Zakariya cikin addu'arsa, bayan ya ambaci rauni sai kuma ya ambaci ni'imar Allah. Wannan abu ne da ake so idan ka zo addu'a ka faɗi rauninka kamar yadda cewa Allah, ka nuna kai mai rauni ne. Allah yana son tawari'u, yana son bawa ya zube a gabansa. Sai kuma ka riƙa ambatan ni'imar da Allah ya yi maka, sai zama kai tawassali sali da mai risinawa Ubangiji da nuna kai ba kowa ba ne, kana kuma yin tasassuli da cewa shi din ya daɗe yana maka, bai kasance mai maka rowa ba. Shi yasa Annabi Zakariya, kamar da malam ya faɗa, wato ya faɗi lokacin rauni, ya kuma faɗi irin ni'imomin da Allah ya masa. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ban zama taɓaɓɓe ga addu'a ga mana, ban taɓa roƙa aka hana ni, duk sanda na roƙa kana bani. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, duk abin da kuka roƙe shi yana baku. Wannan gaba ce muhimmiya. Da yawa mutane suna addu'a, mutum sai Allah ya bashi abin da ya roƙa bai ma san an bashi ba. Mutum da yawa yana addu'a, ba fa maganar wai ka roƙi abu ba a baka abin ba, a baka wani abin daban saboda wancan ba alheri ba, wannan nake ba. A shi kansa abin da kake roƙon har sai a zo a baka ma baka ma san wannan addu'a ce ta sa aka baka ba. Akwai wanda misali da can a kwanakin kuruciya yana yaro dan shekara 17, 20, 22, kawai shi addu'a yake ta yi a lokacin aure yake so, bai aure ba. To lokacin da zai auren, wataƙila ma shi ba auren yake roƙa ba, lokacin yana roƙon wani abu ne, wataƙila yana son ya zai gama jami'a, yana so ya samu kwali mai kyau misali, wataƙila aiki yake nema, ya gama karatun yana son aiki a wata ma'aikata, yana ta aiki. A irin wannan yanayin sai Allah ya bashi aikin kuma ya bashi wancan auren. Shi aikin wataƙila Allah ya bashi aikin nema tun waccan addu'ar da yayi, Allah ya san da sababi dalilin wani aka bashi aikin, dalilin waccan addu'a kuma aka bashi auren. Wataƙila kuma an bashi aikin, da bai yi waccan addu'ar ta baya ba, aikin zai samu kuma wajen auren a ta samun tangarɗa, ko kuma a lokacin a jarraban ma bashi da wata lafiya cikakkiya da zai iya auren, ko kuma Allah ya jarrabe shi ga aikin ya samu amma duk lokacin da ya nema sai ya ji baya so, ko ita ce ba ta so. To waccan addu'a sai kuma ta bashi auren. Wataƙila ba ma zai iya tunuwa cewa waccan addu'a ce ta yi aiki a yanzu ba. Ta iya wani matashi yana ta addu'a, a lokacin da yake addu'a, Allah ka sa in samu aiki, yana ta addu'a kan wani aiki, a daidai lokacin da yake wannan addu'a bai samu wannan aikin ba. Sai wasu shekaru sun ja sai kuma ya samu aiki da ya aikin ne. Lokacin ya manta ya waccan addu'ar, wataƙila bayan wanda ya samu wasu ƴan ƙananan ayyuka da ya rayu da su haka, misali wasu ƴan ƙananan rana ɗaya kawai sai a ce kawo takardunka, in ma babu takardu rana ɗaya sai a ja shi wani babban aiki, sai a bashi wata kwangila, sai ga kuɗi manya. Da zaka tambaye shi ya ka kasa wani kuɗi, ce ai ni ba wani roƙa ne ba, kawai daga taimakon Allah. Ta iya addu'a iyaye ce, ta iya hakan ne, ta iya kuma waccan addu'ar da kai sanda kake neman aiki ita ce aka baka ba ma ka sani ba, sai yanzu lokaci yayi. Shi yasa manzon Allah ya hana gaggawa. Kowa za a bashi abin da yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil, ma lam yad'u bi ithmin wa ma lam yasta'jil. Matakar ba roƙo da zunubi ba, ma'ana ya riƙa roƙon Allah abin da haramun ne ya roƙa, ko kuma ainihin ya riƙa gaggawa. Aka ce mai gaga, annabi ya ce shine ya riƙa cewa da autu wa da autu falam ara yustajabu li, ya ce na yi ta addu'a har yanzu ban ga ana, falam ara yustajab li, ba har yanzu ban ga ana amsa mini ba. To saboda haka gaggawan muke galibi. Abin da nake so in kai gare shi ne, duk abin da ka roki Allah subhanahu wataala, Allah zai baka. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka roke shi ina baku. Ubangiji mai tsananin karamci ne ga bayinsa. To saboda haka yana da kyau mutum ya ɗauki addu'a a matsayin mafi girman makami. Mu yawaita addu'a, mu yawaita istighfari da salatin annabi. In mun ga biyan buƙata a lokacin falillah, in ba mu gani ba Allah ya karɓa, sanda za mu ga biyan buƙata wataƙila ma mun manta. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfana da mu da abin da muka ji, ya kuma sa mu cikin waɗanda za su ƙarar da ƙuruciyarsu cikin abin da Allah ke so ya da shi, wanda za su yi tsufa lafiyayye ba tsufa irin na arzalil umri ba, ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.